Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda gaba ɗaya jikinsu yayi sanyi. Dadi ya zuba wa Mahmud idanuwa yana kallon shi kafin ya ci. Ka ji abin da matarka ta faɗi, ko me za ka iya cewa akan maganar tata? A cikin kuma littafin nan ne na Tufka da Warwara, wanda Fatima Hussein ‘yan Ladan ta wallafa. Fadila Sabuwar Ƙofa da Lubabatu Auta Inga suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Duk zufa ta gama ketowa Muhammad, yana jin kunyar iyayensa ya ce ya yi aure a wata ƙasa har ya zaunar da matar a gidansu ba tare da sun sani ba. Yana jin kunyar matarsa Farida, a bar san shi mai tausayin shi, ya buɗe baki a gabanta ya ce ya yi mata kishiya bayan alƙawarin da ya gama yi mata. Ya rasa dalilin da ya sa har yau ya kasa datsewa kansa igiyoyin auren yarinyar da ko cikin mafarkinsa bai taɓa kallonta a matsayin mace ba, balle har wata rana abin ya kai shi ga kallonta a matsayin matarsa. Ya san duk abin da zai faɗi a yanzu da wuya Farida da iyayensa su yadda da shi, sai dai dole ya gaya musu gaskiya, ko da kuwa ba za su yadda da shi ba. Allah ya riga ya sani kuma ya fi shi sanin idan ma ya ɓoye wani abu a zuciyarsa. A hankali ya ɗago jajayen idanuwansa waɗanda suka yi jawur ya dubi Dadi da su kafin ya ci. Duk abin da ta faɗi haka ne Dadi, Haulat matata ce. Na aure ta ne a ranar da na je nemar wa Farida magani. Nan ya ba su labarin duk abin da ya faru. Sannan daga ƙarshe ya ci gaba da faɗin, don Allah ku gafarce ni. Wallahi Dadi, ban yi abin da na yi ba don in gwada muku ba ku isa da ni ba. Sai dai in ceci rayuwarta, don haka yanzu zan sawwaƙe mata don Nabil ya samu damar aurenta. Tunda ban taɓa kallonta ni a matsayin matar da nake aure ba. Dadi ya watsa mashi kallo ran shi a ɓace kafin ya ce, dama ashe baka da hankali ko Mahmud? Duk zaluntar yarinyar da kai da ɗaukar haƙƙinta da kai bai ishe ka ba har sai ka ƙara da sakinta. To da kyau, idan har ka san kana da ƙarfin iya ɗaukar wannan haƙƙin sai ka yi. Kowa ya tashi ya bar wurin, za mu ga yadda za a yi da al'amarin. Haka duk suka miƙe banda Nabil wanda ya sanya kuka nan take ya kama ƙafafuwan Dadi yana faɗin. Don Allah Dadi ka bar shi ya sake ta, wallahi ni na fi shi santa, kuma na rantse maka da Allah ni take so ba shi ba. Ganin yadda Nabil ɗin yake kuka ya sa Dadi ya kama shi cike da tausayin shi ya ce, ka yi haƙuri ka ɗauki ƙaddara ka ji, insha Allahu Allah zai musanya maka da wata wadda ta fita. Saboda Allah shi ya halatta saki, amma bai son a yi shi. Idan ka yi haƙuri da abin da Allah bai so sai ka ga ya musanya maka da wanda ya fi shi alkhairi. Haka Dadi ya yi ta lallashinsa don ya samu ya kwantar masa da hankali. Ran Momi ya ida ɓaci ta miƙe a fusace ta bar musu falon. Tana zuwa sashen ta wayar ta ɗauko ta lalubo lambar ƙawarta Hajiya Kulu. Ta danna mata kira, tana ɗauka Momi ta soma zayyana mata jawabai. Hajiya Kulu, yau na ɗebo ruwan dafa kaina. Don Allah duk abin da kike ki zo yanzu, ina son ganin ki. Hajiya Kulu ta ce babu damuwa, yanzu haka ina kan titi zan je ƙofar Soro. Amma bari kawai in wuto yanzun nan. Momi ta ce yauwa Aminiya ta, sai kin zo. Gaba ɗaya suka kashe wayoyin. Momi ta kasa tsaye ta kasa zaune, zuciyarta sai faman tafasa take. Yadda take ji ko za ta rasa aurenta da Dadi sai ta raba auren Haulat da Mahmud. Ba za ta taɓa yadda ba ta haɗa zuri'a da yarinya mara asali ba. Wa ma ya sani ko irin arnan dajin nan ne. Dafawar da ta ji an mata ta sanya ta saurin juyawa a firgici. Ganin aminiyar tata ya sanya ta sakin ajiyar zuciya. Ta nuna mata wurin zama tare da faɗin zauna don Allah Hajiya Kulu ki ji. Hajiya Kulu ta zauna tana faɗin wai me yake faruwa ne yar uwa har ana maki sallama baki ji? Momi ta zauna tana faɗin hankali na a tashe ki Hajiya. Mahmud ne ya je ya auro wata 'yar bararoji ya kawo mana wai da sunan tsinto ta yi. Munafikin ashe auro ta yi. Na riƙe yarinyar nan da hannuna. Sai yanzu nake jin auren ta yi kuma Alhaji ya goya mishi baya. Hajiya Kulu ta ja tsaki kafin ta ce to laifin wa Hajiya ta? Ai ke ce da ɗan banzan kwashe-kwashe, tun lokacin da ya kawo ta me ya hana ki kore shi da ita? Momi ta sauke numfashi kafin ta ce wallahi tausayi ta bani shi yasa na taimake ta. Sai gashi hatta Nabil yau kuka yake baban shi ya aura mashi ita. A sannan ne ma muka ji wai dama aure Mahmud yayi. Ina cikin tashin hankalin matuƙa Aminiya ta, ki taimake ni in warware wannan matsalar, wallahi ban san yadda zan yi ba. Hajiya Kulu ta ja tsaki kafin ta ce yo akwai abin da ya wuce ki bari sai dare ya raba ki jawo ta ki mata korar kare tare da gargaɗin idan ta sake ta dawo zaki sa a kashe ta. Momi ta zaro ido kafin ta ce in kore ta fa Aminiya? Ai ba ta da kowa a ƙasar nan sai mu sai Allah, idan rayuwarta ta salwanta fa. Hajiya Kulu ta watsa mata wani kallo kafin ta ce to sai me?
Ke dai bakin rabu da ita bakin huta. Momi ta girgiza kai, a gaskiya ba zan iya korarta ba don ina tausayin ta. Kawai dai aurenta ne da 'ya'yana ne bani su. Hajiya Kulu ta taɓa baki kafin ta ce, to tunda kina ƙaunarta ki batta da auren ɗan naki mana. Momi ta sauke numfashi kafin ta ce, wallahi shine kawai ban iyawa. To ki kira shi ki zare mashi ido kawai, ki tabbatar masa idan bai sake ta ba za ki tsine mashi. Ya rubuta takardar saki da hannunsa ya kai wa baban nashi, ai ina ga shi kenan kin huta da ƙaya, ko ya kike gani? Momi ta ce haka ne to, amma ba ki ganin kada ya aura wa Nabil dan shi ma fa ya mutu a kanta. Ta ce wannan kuma sai ki kira shi ki ja masa kunne shi ma, tun da kin yi sa'ar yaran naki gaba ɗaya suna jin maganar ki. Na san ba za su iya tsallake maganar ki ba. Momi ta murmushi alamar maganar ta gamsar da ita, daga nan suka ci gaba da tattaunawa batutuwa da suka sha musu kai. A wurin Mahmud kuwa, tun da ya baro wurin kai tsaye matarsa ya bi zuwa ɓangaren ta. Suna shiga ɗakin baccinta Mahmud ya riƙe ta cikin sanyin murya ya soma faɗin, don Allah kada ki ga laifina Farida. Wallahi al'amarin nan ƙaddara ce, amma ko a mafarki ban taɓa zaton in yi miki kishiya ba. Kuma ban taɓa jin son Haulat a zuciyata ba, ki yadda da ni, ina son ki, ko ya kike ba zan iya gudun ki ba Farida. Hannu ta sa ta rufe mashi baki tare da ɗora kanta a gefensa. Wasu irin hawaye masu zafi suka ci gaba da biyo kuncinta. Cikin murya kuka ta soma faɗin, na yadda da kai Mahmud, wallahi na yadda da soyayyarka a gare ni, kuma na gode ƙwarai. Dan na tabbatar samun namiji wanda zai gwada makamancin halaccin da ka nuna min yana da wuya a wannan duniyar. Wallahi na yadda da kai, ko yanzu Ubangiji ya ɗauki raina Muhammad, na gode dan baka wulaƙanta ni ba a tsawon shekarun da na ɗauka ban da amfani irin na mata. Amma hakan bai sa ka canza mana ba. Baka taɓa neman matan waje ba. Kana da matar aure baka taɓa neman ta ba, balle ka raba shimfiɗa da ni. Na gode Muhammad, kai ma Allah ya baka wadda za ta yi maka irin halarcin da kai min. Dan na san ba zan ci gaba da rayuwa ba, amma ina barar ka zauna da Haulat, ka ja ta a jikinka, ka so ta kuma ka ƙaunace ta. Duk ranar da ta haifa maka ‘ya mace, ina barar ka sanya mata sunana. Kada ka manta Mahmud, ka sanya mata sunana. Mahmud ta wurin zuciya irin nashi yau kuka yake har da shashsheka kamar wani ƙaramin yaro. Muryarsa sai faman sarƙewa take wurin faɗin, insha Allahu za ki rayu Farida. Ba za ki mutu ba, ki bar ni ba. Za mu ci gaba da rayuwa tare, amma wallahi ko bayan ranki ba zan ƙara aure ba, kuma ba zan taɓa kallon wata mace a matsayin mace ba. Duk abin nan da ke faruwa Haulat bata sani ba saboda masassarar da ta lulluɓe ta. Tunda suka dawo da ƙyar ta iya yin sallar la'asar. Amma ko magariba da isha'i daga zaune ta yi su. Washe gari tun da asusuba Farida ta shigo sashinta. Ta yi mata sallama saboda jirgin ƙarfe 6 za su bi zuwa ƙasar Rasha. Ganin halin da take ciki yasa ta koma sashinta da sauri ta ɗauko mata magani ta haɗo mata ruwan sha da ti, sai da ta tabbatar ta sha sannan ta yi mata sallama. Har ta kai bakin ƙofa za ta fice ta ja ta tsaya ta juyo tana kallon Haulat wadda ke sauke numfashi irin na masu masassara. Farida ta tsira wa Haulat ido na 'yan wasu daƙiƙu tana jin tausayin yarinya, cikin sanyin jiki ta ce, mun tafi Haulat, Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi. Murmushi kawai Haulat ta yi ba tare da ta iya cewa komi ba, don haka Farida ta juya ta fice tana share hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata. Tare da Mami suka tafi, babu abin da ke zuciyar Mahmud sai addu'a da kuma fatan su yi aiki cikin nasara. Lokacin da suka isa ƙasar kai tsaye hotel suka tafi suka kama, sai bayan sun huta ne sannan suka ɗunguma suka tafi asibitin. Duk cikinsu babu mai ƙarfin hali. Hatta Farida a yanzu zuciyarta ta riga da ta karaya sai neman gafara. Suna isa asibitin likitoci suka tarbe su inda aka ba su ɗakin da za a kwantar da Farida, a nan kuma aka yi mata wasu allurai don za su shiga da ita ɗakin tiyata da misalin ƙarfe 2 na dare. Gaba ɗayansu duk sun yi wani jugum-jugum, ganin zaman shirin zai yi iya haifar wa Mahmud da bugun zuciya ya sa ya tashi ya ɗauro alwala. Ya shiga wani ɗaki da ke gefen nasu ya shimfiɗa da duma ya soma jera na filfilu yana roƙon samun nasara daga Ubangiji. Shi kanshi bai san ya ci lokaci ba sai da ya duba wayarsa ya ga 2 saura minti 3. A razana ya miƙe ya nufi ɗakin da Farida take, bai iske ta ba, sai dai gadon da kuma Momi a saman kujera ta zuba tagumi. Mahmud ya nemi wuri ya zauna a ƙasan ƙafafuwan mahaifiyar nashi ya dafa kanshi da hannu wanda yake mashi masifar ciwo. Kyarma ta ƙwace wa Mahmud, muryar shi na rawa ya soma faɗin, tana ina Momi? Ba dai sun shiga da ita tiyatar ba. Momi ta ɗago jajayen idanuwan tana kallon shi kafin ta ce, ina ka shige? Yanzu suka tura ta akan gado suka tafi da ita, tana kuka tana kiran sunanka. Me yasa ka tashi bayan ka san kai ne mutum na farko da za ta buƙaci gani kafin a shiga da ita?
Momi ta miƙe saboda kukan da ke shirin ƙwace mata, ta yi waje ta bar shi a nan tsaye kamar gunki. Zuciyar Mahmud ta soma harbawa lokaci guda i da rikicewa, ya ruɗe yana tsoron ganin da ya mata ya zamo na ƙarshe a tsakaninsu. Yana tsoron ta mutu ta bar shi. Menan nan da shi mai fifita farin cikinta fiye da nashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Mahmud ya dinga faɗi da ƙarfi tare da rushewa da wani irin razanannen kuka tamkar wani ɗan ƙaramin yaro. Mami ta shigo ɗakin a firgice ganin yadda ya haɗa kai da gadon da aka ɗauke Farida a kai yana gurnanin kuka. Shi ya ƙara narkar mata da zuciya, ta dube shi a tsanake na tsawon wasu 'yan daƙiƙu kafin ta matsa inda yake ta dafa kafaɗar shi tare da kiran sunan shi. Bai saurara ba har sai da ya gaji don kansa ya sassauta kukan nasa. Sannan Momi ta ƙara kiran sunan nashi. Da ƙyar ya ɗago dara-daren idanuwan shi waɗanda suka kaɗa suka yi jawur ya dube ta da su. Momi ta girgiza kai kafin ta ce, "Ka zama mai tawakkali Mahmud, ko ka samu ka cinye jarabawar Ubangiji a gare ka. Ka san kukan nan ba zai ƙare ka da komi ba, sai ma ya ƙara maka ciwo a zuciya. Farida dai sun riga sun shiga da ita ɗakin tiyata kuma ba za su fito da ita ba. Ba kuma za su bari wani ya taɓa ganinta ba har sai nan da kwana 10. Don haka akwai jirgin da zai tashi a gobe da yamma zuwa Najeriya, ina so ka bi shi ka koma gida. Ka ci gaba da yi mata addu'a har sai idan ni ne maka waya sannan ka taho." Bai iya amsa mata ba illa ya miƙe ya fice yana faman shashshekar kuka. Momi ta sa hannu ta ɗauke hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata. Tare da roƙon Ubangiji ya sa Farida ta rayu kan tseratar da rayuwar ɗanta. Washe gari misalin ƙarfe 3 saura mintuna 30 na yamma, Mahmud ya gama haɗa kayan da ya zo da su, ya ɗauki jakarsa ya fito daga ɗakin da ya sauka a hotel ɗin. Cikin asibitin inda suka yada zango shi da Momi. Kai tsaye ɗaki mai lamba 12 ya yi wa tsinke, ɗakin da Momi ta sauka. Yana zuwa ya murɗa ƙofar ya tura ya shiga. Kasancewar tun kafin ya iso ya yi mata waya gashi nan. Don haka ya samu ɗakin a buɗe. Tamkar wanda ƙwai ya fashe mawa a ciki. Haka Mahmud yake jin jikinsa. Momi da ke zaune saman kujera da tasbaha a hannunta ta zuba mashi idanuwa. Tana kallon shi yana daga tsaye yake sanar da ita zai wuce, jirgin su zai tashi ƙarfe 3 daidai. Momi ta girgiza kai tare da faɗin, "Allah ya kiyaye, amma dan Allah ina roƙonka arziki da kada ka sanya damuwa a zuciyarka. Insha Allahu Farida za ta tashi. Ina ji a jikina raina yana bani sai na ga jikokina a tsakaninku, don haka idan ka isa Najeriya kai ma ba zama za ka yi ba, ka dage da addu'a." Murya a sanye Mahmud ya amsa da "Insha Allahu Momi, na gode, na tafi." Ba tare da ya saurari amsawarta ba ya yi gaba abin shi. Har ya kai tsakiyar ɗakin ya ji Momi ta kira sunan shi. Don haka ya ja ya tsaya tare da waigowa ya dubi inda take zaune. Tashi ta tsaye ta tako har inda yake tsaye, sannan ta ja ta tsaya tana kallon shi a tsakiyar ido, wanda haka ya sa Mahmud ya saurin sauke ƙwayoyin idanuwan shi a ƙasa ya ƙara natsuwa yana jiran ya ji ko me zai fito daga bakinta. Mami ta ƙara gyara tsayuwa kafin ta ce, "Mahmud, wata alfarma nake nema a wurinka, in dai har ka yarda ni ce mahaifiyarka, ni kuma na ɗauki cikin ka wata 9 kuma na yi naƙudar ka Mahmud. To so nake ga takarda da biro yanzu ka rubuta saki uku ka ba wa mahaifinka ka ce ka saki Haulatu." Ji yayi zuciyar shi ta buga, ya ɗago a sanye yana kallonta da firgitattun idanuwansa da suka birkice suka yi jawar. Wanda zai iya rantsuwa ba tsoron sakin yake ji ba, sai dai kuma ba zai iya cewa ga dalilin da ya sanya lokaci guda ya shiga cikin ruɗani ba. Jiya Momi ta kamo hannun shi ta riƙe, muryar ta a sanye ya taso mu faɗin, "Ban san kai mana gardama Muhammad. Ka tuna ni mahaifiyarka ce, ba zan taɓa sanya ka yin abin da zai cutar da kai ba kamar yadda ban taɓa neman wani abu a gare ka ba sai yau. Don haka idan har kai min abin da na sanya ka wallahi zan yi farin ciki, kuma ka gama mana komi a duniyan nan, ina sauraron ka." Kan Mahmud ya ɗaure, ya rasa abin da ya kamata ya tuna a lokacin saboda ƙwaƙwalwarsa ta riga ta rikice. Bai san yadda aka yi ba sai dai ya ji ya miƙa hannu ya karɓi takardar da biran hannunta. Shi kanshi ya san dai yana rubuta saki, amma bai san da irin kalmomin da yake amfani wurin rubutun ba. Saboda hannun shi rawa kawai yake, haka ya rubutun da bai wuce layi ɗaya da rabi ba a cikin 'yar ƙaramar takarda da ta bashi. Yana gamawa bai kuma jira cewar ta ba ya waje da sauri har yana cin karo da bango. Momi ta karanta takardar, zuciyarta ta yi wasai. Ko kaɗan ba ta yi tunanin samun sakin nan ta hanya mai sauƙi haka ba. Don haka ta yi hamdala ga Ubangijin da ya ba ta yara masu biyayya. A take kuma ta ɗauko waya ta lalubo lambar Daɗi. Ta sa'a kuwa yana kusa, bugu guda ya ɗauka. Muryar ta har kyarma take wurin sanar da shi ga Mahmud nan zuwa Najeriya. Kuma yanzu nan ya bata takarda, bata duba ba sai da ya tafi.
Ta ga wai yayi wa Haulat saki uku, don haka ya tuhume shi idan ya zo. Tunda ta fara maganar ta, Daddy bai ce mata komi ba har sai da ta kai aya kafin ya ce, "Da kyau, Allah ya sa hakan shine yafi zama alkhairi." Bai kuma saurari komi daga bakinta ba, ya kashe wayar. Da farko Momi ta ɗan razana don a zatanta zai rufe ta da masifa ne. Shi yasa ma ta dabarar yi wa ɗan nata sharrin, wanda ta san in dai ɗansa ne, 'yan surutai kaɗai ne zai mashi. Amma ita ta san idan ta ce ita ce, Allah kaɗai ne zai iya raba su. Sai kuma gashi ta ga saɓanin abin da ta yi zato. Abin da ya ɗan tsoratar da ita, amma da ta yi wasu 'yan tunani sai ta watsar, ta ci gaba da abin da ya dame ta na addu'a da kuma fatan samun sauƙin Farida. Misalin ƙarfe 4:30 Muhammad ya iso gida Najeriya, kai tsaye kuma gidansu ya yi wa tsinke. Lokacin da ya isa, Haulat na zaune a falo tana karatun Alƙur'ani mai girma. Jin sallamar sa ya sa ta waigowa, ta ɗago kanta tana kallon shi. Suka yi wa juna ƙwari na tsawon wasu 'yan daƙiƙu. Wani irin abu ya soki zuciyar Mahmud, haka kawai ya ji tausayin yarinyar ya kama shi. Yana tsoron rayuwar yarinyar ta gurɓata. Don haka ya samu zuciyarsa da yi mata fatan samun nasara a rayuwarta. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata sai idan Allah ya kai mu.